So ce, matar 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 so, matar so, matar so, matar so, matar so, matar so, matar so. Duk sharan kashi ɗan baya baka sa'a, matar da ke ta yi wa rabu da'a. Addini mafita ne ya gunki, riƙe abinki maza ki kama kanki. Matar so ɗabi'un tana da kirki, wa za ya so ya mallake ki. Matar so, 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 matar so.
Wannan yarinya ta yi kyau. Kalle ta ba. Kai! Yarinya kamar ita sai kanta. Yawwa. To, ga ta biyan kuma ta fi ta. Na rantse da Allah ta fi ta. Ƙira silindiya. Wai. Wai. A a a a a wannan kawai ita zan ce ta zo. Ya turo ta. Kai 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 kai. To fa ga wanda ake gani fa a littafi. Kai. Duk abin da nake buƙata akwai shi a gurin yarinya.
Kada ka manta, wannan al'adar da ka ɗauka wa kanka da ɗabi'un nan da ka ɗauka wa kanka ba ɗabi'a ce mai kyau ba.
A me kika gani? Check ne fa aka turo min nake confirming in ga cewar yaya ya shiga. Me kika gani? Allah ba na son sharri ni hajiya, ni ba na so da Allah.
Yanzu tsakani da Allah da Annabi, a matsayinka na magidanci a shekarunka ba za ka tuba ka bar wa Allah ba? Ka daina aikata irin waɗannan miyagun halaye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana kar mu kusanci zina, amma kai ba ka da aiki, ita kullum kake janyowa ta tare da kai jikinka. Wallahi abin da nake gaya maka Abba, duk abin da nake faɗa maka gaskiya ne, kuma ni ina son ka da ka dawo mutumin kirki a rayuwa.
Hajiya da Allah kin ga tun muna shaida juna da ni da ke ba na son sharri. Na ce da ke ba na son sharri, ba na son ƙage, ba na son abin da mutum zai zo ana cewa an yi kaza an yi, ni kin ga ba na so.
Mu ahalinka ne, iyalinka ne, kai ka ajiye mu a ƙarƙashinka muke. Kada ka manta cewa duk abin da kake aikatawa sharri ɗan aike ne, idan ka aike shi zai je ya dawo. Ba ka gudun kai aiwa ahalinka? Yanzu ni matarka ce, ka fita yawon neman abin da zaka ba mu ci. Idan ka dakatar da ni da wani ƙato a cikin gidan nan, ya zaka ji a ranka? Ƙarshe fa ka ce ka sake ni ko? Kana da ya. Yanzu mama Aisha idan aka ce ita ka zo ka tarar tana irin waɗannan ɗabi'un, me za ka ji a ranka?
Wai hajiya, wai mai kin wai cin mutuncin ya komo har sai kin gaya wa ƴata, ƴata wai ƴata.
Abba dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Na san cewa na tafka babban kuskure dalilin riƙe maka hannu da nai. Idanuwana ba za su iya jure kama rai mahaifiyata ba. Sannan Abba dan Allah ka ɗauki hali irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na idan matansa sun yi masa laifi yakan ƙaurace musu ya koma masallaci. Akwai wata kissa ma da ta zo cewa akwai lokacin da matansa suka yi masa laifi ya koma masallaci har tsawon wata ɗaya. Amma ba hukunci na duka ba.
Ina roƙon dan Allah dan Annabi Abba, kai mata gafara, kai haƙuri Abba. Umma, bai kamata ki yi abin da za ki yi wa Abba laifi har ya ƙoƙarin dukan ki ba. Biyayya zalla ita ce aikin mace ta ƙware a gun mijinta. Ina buƙatar dan Allah ki gaggauta neman gafara a gun Abba. Lallai dukkaninku na yi shishige a cikin rayuwarku. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri ku yafe mu.
Ka yi haƙuri Abba. Na yi kuskure, na yi nadamar akan abin da ne maka. Ba wai ina yi maka faɗa ba ne ko don in ci mutuncinka ko don in wulaƙanta ka ba. Ina gaya maka ne gaskiya. Duk duniya babu wanda zai iya rufa maka asiri da ya wuce ni. Ni kuma matarka ce ta rufin asiri. Ba zan je in gaya duniya halin da nake ciki ba. Dole kai zan rinka gayawa domin ka gyara. Ka yi haƙuri, amma idan ranka ya ɓaci ka yafe min. Kuskure ne, ba za a sake ba. Ka yafe wa wannan yaron, ka yafe wa Umar shi ma, ka yi haƙuri.
Shikenan. Ki kira min shi ki ce ya zo.
Ba damuwa.
الحج أشهر معلومات فمن فرد فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال.
Umar.
Na'am mama.
Ka je, babanka yana neman ka, amma ka yi haƙuri dakatar da kai da ne akan kana karatunka, ka ji ko?
A mama, ai ba matsala.
Kai ɗin banza, kai ɗin wofi. Yaushe aka haife ka da za ka zo ka shiga tsakanina da matata? Ko ka fi ni santa ne? Ka san lokacin da na kata gidan nan don in yi rayuwa da ita, mu zauna tare da ita, mu yi rayuwa tare da ita? Buɗe ido kai ka tashi ka ganta a matsayin uwarka. Ni ne na ganta a rayuwa, na ga cewa ya dace a ce ta zama abokiyar rayuwata, mu cakuɗi mu zama ɗaya. Baka sanya aka yi muka haɗu ba, yaushe muka fara soyayya ba, yaushe na aure ta, yaushe aka haife ka, duk baka sani ba. Ka buɗe ido ne kawai ka ganta a matsayin uwa, shine kake so ka nuna min cewar ka fi ni ƙaunarta. Ka yi kaɗan, ka yi kakan kaɗan, ka yi tsauri. Ban yi wannan mutuwar ba da za ka yi min wannan cin mutuncin ina raye. To bara in gaya maka, idan kana cin ƙasa to ka kiyaye ta shuri. Na daɗe dai maka nisa, na daɗe dai maka fintin kau. Kar ka sake ka ƙara shiga tsakanina da uwarka. Tashi ka ban guri, ka tashi ka ban guri na ce.
Daddy? Daddy, na shirya.
Uwata. Za ki je?
Eh.
To, amma yanzu yaushe za ki dawo?
Daddy, gaskiya ba time, kawai dai sai an gani.
Ba time sai lokacin da aka ganki. To shikenan. Lokacin da za ki dawo kawai ki min waya. Sai in ji. Ba wani abu da kike nema?
Amma kar ka ce na maka shishigi akan harkarka. Kai fa mahaifinta ne. Kai kake da alhakin ka tambaye ta ina za ta, me za ta je ta yo, wajen wa za ta, yaushe za ta dawo gida. Ka sake ta saka ka, wannan ai kuskure ne.
Lala, karki dame ni, kin ji? Wannan ba matsalar ki bace. Wannan dai 'yata ce, uwata ce. Da aka ki ƙyale ni. Wani ina za ta je, yaushe za ta dawo, gurin wa za ta je, wa zai dawo da ita? Wannan duk ba matsalar ki bace. Ni na san tarbiyyar da ne kuma na san cewa she will be fine. Haka za ta dawo min gidan nan fine. Ko ba haka ba?
Wannan duk babu matsalaki. Yawa.
Allah ya shirya.
Bye bye.
Ina ganin gyara kayanka ba zai taɓa zama sauke mu raba ba ko?
In ya ɓare kayan ya tarwatse ko naki ne?
Shikenan. Allah ya baka haƙuri.
Ai har zan wuce ne naga idan ban maka dariyar marin da ka sha ba ban more ba.
Shikenan. Yanzu ai kin yi ko za ki iya tafiya ai.
Amma amsa min wannan tambayar mana.
Wace tambaya kenan?
Yaya zafin marin da daɗi ya maka yake? Da zafi ko ba zafi? Shikenan, shirin da ka ya bani amsa ta. Ina maka fatan gushewa kumburin da ke kuncinka. Ni fa ban ga dalilin da yasa za ka yi fushi ba Faruk, dan Allah dan Annabi ka saki ranka.
Me yasa zan saki raina? Kin kasa aiwatar da abin da raina yake so. Ai Aisha, ni ban yi tunanin cewa ni ban kai tsari da matsayi wanda ni zan buƙaci wani abu daga gare ki wai har ki kasa yi ba. Kai cona da har zuciyata ta yadda cewar ke din in ɗauke ki a matsayin ƴar uwa ce wadda za ta iya taimaka ta ko kuma masoyiyata wadda nake so.
Dan Allah Faruk, ka daina furta kalamai mafi ɗacin ɗanɗano a harshena, mafi munin sauraro a kunnuwana, mafi wahalar fahimta a ƙwaƙwalwata. Wallahi Faruk, ina son ka. Ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba.
Ta yaya zan tabbatar da haka? A halin kin kasa bayyana zuciyata da hakan ne.
Ba wai na ƙi aikata abin da ka buƙata ba ne, a'a. Kawai dai na yi hakan ne saboda bai kamata a ce wani ya ga tsiraici na ba tare da mun yi aure ba.
Ok, na fahimci ki. Cikin biyu dole ki aiwatar da guda ɗaya, in ma ki turo min da hoton bidiyon ki, in ma kuma in aiwatar da abin da ke cikin zuciyata. Ina fatan kin fahimce ni.
Umar. Umar.
Na'am, mama.
Ba na so ka rinka saka wata damuwa ko ɓacin rai dangane da maganar mahaifinka, ka ji ko? Ka daina sa damuwa a ranka. Ka ɗauki wannan abin da yake faruwa duk ya zama ƙaddara a tattare da kai, wata rana sai labari.
To mama, na yadda hakan. Amma mama, ni babban tashin hankali na, babban ɓacin raina, ba marin da ya min shine abin damuwa ba. Babban tashin hankali na mama, rana gobe da kiyama idan Ubangiji ya tambaye shi akan abubuwan da ya gudanar, wacce irin amsa zai ba wa ubangijinsa? Ni babban takaici na ƙin zamansa akan doron gaskiya kawai shine babban tashin hankali na, ba wai marin da ya min ba.
Umar, babu abin da ya kamata mu ci gaba da taya shi illa addu'a. Allah ya da mana da shi kan hanyar daidai. Ka ji ko? Kuma umarni nake so in baka daga yau, idan ka shigo cikin gidan nan ka tadda mu da Alhaji. Yau ko duka na yake ko wuƙa ya ɗauka ya ce zai daɓa min a wuya, ka zama ɗan kallo, babu ruwanka a ciki, ka ji ko?
Wuƙa fa kika ce mama?
Ƙwarai da gaske, ka bi umarnin da nake gaya maka kawai, abin da na saka. Ka ji dai abin da na gaya ma.
Aisha, yanzu abin da kika kin yi daidai kenan?
Me ya faru?
In ban da matsayi a wajenki, ai mahaifiyar tana da matsayi a wajenki. Nan kika dawo daga unguwa kika wuce, kina kallon ta amma ko magana baki mata ba.
Tambayar ka ne fa me ya faru, amma ka tsaka min wani sharhin da ban tambaye ka ba.
Baki san me kika yi ba? Da kika dawo daga unguwa kin yi ummu sannu da zaki wuce, kawai kika wuce ki mata banza.
To sai me?
Sai me? Ni ke cewa sai me?
A'a, kar ka sake kamare ta, Umar.
Abin da ta aikata ta cancanci a yi mata haka, amma kar ka kula ta, ka rabu da ita.
Matar so ce, matar so.
Allah ya shirye ki.
Sanya damuwar Faruk game da kin aikata abin da yake so da na yi. Mummunan al'amari ne a gare ni, amma kuma ai tura masa bidiyon tsiraici na ba daidai ba ne. Rashin aikata hakan daidai yake da yanke alaƙata da shi. Ai gudan na masa abin da yake so, tunda dai shi zai aure ni. Nake ganin kawai in tura masa.
Ranki daɗe, sanda huta.
Hutawa kaga ina yi?
A ranki daɗe, bisa dukkan alamu da nake da kina tunanin mijinki.
Amma ta yaya ka san hakan?
Ranki daɗe, ina da fikira ta gaske, ina da nazari, kuma ina da zurfin tunani akan ɗan adam. Wanda idan na kalle shi, nakan iya gane yanayin damuwarsa da abubuwan da suke damunsa. Da za ki yadda, zan iya gaya miki duk abin da yake damunki a sararin rayuwar duniyarki a yanzu, da duk inda kika dosa, da duk abin da yake nufi. A huta lafiya ranki. Na gode.
Kai? Anya da wannan ba a shirme sai yake ba kawai? To amma kuma abin da ya faɗa ai hakan ne.
Nafisa, dan Allah dan Annabi ina roƙonki da ki ƙyale ni na rayuwata. Ki ƙyale ni yanzu bana da burin in ƙara yin soyayya. Da Allah ki ƙyale ni, ina roƙonki.
Don Allah Umar, ina roƙa ka kar ka ƙi karɓar soyayyata, ka tausaya wa zuciyata. Don Allah na roƙe ka.
What? Dakata ki ji na gaya miki. Tun da ke ba kya fahimta, ba ki san me kike ba. To bari in fito miki a mutum da gaya miki gaskiya, ba na son ki, ba na ƙaunar ki. Duk wani mai son ki ma ba na son shi. Ki fita daga rayuwata, kar ki ƙara bibiya ta. Babu ni babu ke, dole ne? Na dai gaya miki daga yau sai yau.
Dakata. Abin da nake so na gaya maka, ba zan hana ka zartar da abin da zuciyarka take so ba wajen amsar soyayyata. Ni ma ba za ka hana ni zartar da abin da nake so ba. Na bayyana wa duniya asalin wane ne kai. Da ni da kai da Allah mun san wane ne kai, don duniya bata sani ba. Amma shi Allah da kuma ni mun san asalin Balbela. Domin ba fara ba ce, jikinta ne kawai fari. Zaɓi ɗaya cikin biyu, ko karɓar soyayyata ko feɗewa biri har wutsiyarsa.
Nafisa! Nafisa!
Ranka daɗe, baka shigo. Baka da. Ranka daɗe, gani ne kamar ka shigo da wata damuwa ranka daɗe.
Amma me yasa kai min wannan tambayar, baba mai gadi?
Dama na ɗan gwada nazari na ne akan ɗan adam, yasa na faɗa ranka daɗe.
To kuma baba mai gadi, nazarin naka ka rasa kan wa za ka yi shi sai a kaina. Kaga baba, da Allah bai kamata ba. Kaga kana sha'anin ka ina sha'anin na, bai kamata ka dinga sa ido a kaina ba, bana buƙata. Ka ƙyale ni dan Allah in yi rayuwa ta, kai ma kai ka, bana buƙata hakan, kaji?
Na gode ranka daɗe, Allah ku ci zuciya.
Wato Alhaji Abba, na yi dogon nazari da tunani.
Akan halin da Ummi za ta shiga bayan rasuwar matata. Ni ba mazauni ba ne, nakan bar gari in daɗe kai har ƙasan ma. Na tafiya nakan ɗauki dogon lokaci ban dawo ba. Sai na ga bai kamata a ce na bar Ummi ta yi zaman kaɗaici ba. Babu ni ba matata, wani irin zama za ta yi? Gashi tana karatu. Hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba saboda rashin makusantanta. Hakan kuma zai iya taɓa karatun nata. To shi ne nake ganin ba ni da wani amini da ya wuce ka duk duniya. Kai kaɗai na yarda da shi, kuma kai kaɗai zan iya baiwa amana. Wannan dalilin ne ya sa na ɗauko Ummi. Ga ta nan, na damƙa ta a hannunka amana. Duk abin da ya dace ka yi wa Ummi a rayuwa, ka yi mata. Wannan abin kamar ni ne na yanke mata hukunci a kowane irin lokaci idan ta yi laifi ko kuma ta yi abin yabawa. Na tabbatar da cewa na yarda da kai, shi yasa na ɗauko wannan amanar na danƙa ta a hannunka saboda na san ba za ka taɓa yi min musu akan wani abu da zan ɗora maka ba.
Ne, haka ne. Wato da farko dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan matarka, kuma ita ta kasance mariƙiyar ita Ummi. Wato ni yau abin rana ce ta alfahari a gare ni, na cewar ashe ina da amini da ya yarda da ni, wanda zai iya ban min amana ta mutum, musamman ma a ce ƙanwarsa a gidana, in tarbiyyantar da ita, in yi duk abin da na ga dama. A'a, wannan abin ya yi min daɗi. Wato Alhaji Adamu, ina ƙara gaya maka cewar zan riƙe Ummi cikin aminci. Zan yi mata duk wani gata da uba yake wa 'ya'yansa. Babban abin kuma ga 'ya'yana nan, ga uwata, kaga shi kenan ba za ta yi kewar rabuwa da matarka ba. Sai su zama ƙawaye sosai su ƙara shakuwa.
Ai Alhaji Abba, ko kokwanto ban yi ba. Yadda zan iya yi maka dole, haka za ka iya min dole. Amma wannan na musamman ne, shi yasa na ɗauko ƙafa na taho na shaida maka halin da ake ciki. Saboda ga 'yarka nan a cikin gidan nan, ba za ta yi zaman kaɗaici ba.
Ai babu komai, wannan amana zan riƙe ta insha Allahu. Ai 'ya'yana ga su, ai yau in babu ni ba su da wani uba da ya wuce ka ai. Da haka duk abin da ya dace ne akan Ummi zan yi.
Ke kuma Ummi, ki riƙe amana. Kada ki yadda ki ɓata masa rai. Duk abin da ya yanke a kanki, kamar ni ne na yanke. Idan kika saba musu, ba zan taɓa yafe miki ba. Kin ji ko?
Insha Allahu yaya, za ka same ni mai biyayya kan duk abubuwan da ka faɗa.
Ummi, ki kwantar da hankalinki, nan gidanku ne. Feel at home, ki abin da kika ga dama. Hmm? Wata ga Ummi. Hmm? Allah ya samu dace, ga kanwa kun samu.
Insha Allah.
Kin yi riko da nasihar uwa ba za ki taɓe ba, don haka mugu a kanki ba zai yo nasara ba. Matar so ba ta yi kama da tozarci ba, ka ba ta kula ba wai ka rusa tarbiyyarta ba. Matar so kun ga abar son kowa. Matar so, matar so, matar so mai riƙon addini ce son kowa. Daina kuka, ki daina kuka, share hawayenki, Allah na nan. Matar so ita ce wadda ta ɗau addini aikinta. Matar so ita ke gudun ɓacin